Bayajidda wani jigo ne a tarihin yaɗuwar sarauta a ƙasar Hausa. Asalin wannan mutum ya zo ne daga ƙasar Baghdad, wacce a yanzu aka fi saninta da ƙasar Iraki. Shi ɗa ne ga sarkin Baghdad, kuma cikakken sunansa shine Abu Yazid. Bayajidda ya baro ƙasar Baghdad tare da wasu mutanensa a bisa dalilin saɓani da suka samu tsakaninsa da masu sarautar wannan gari har ma da mahaifinsa. Ya fara yada zango a ƙasar Borno bayan doguwar tafiyar da ya yi wadda ya ratsa ƙasashen Masar wadda aka fi sani da Egypt da kuma ƙasar Sudan kafin isowarsa a ƙasar Borno, inda ya fara yada zango. Lokacin da Bayajidda ya iso ƙasar Borno tare da rundunarsa mai ƙarfi, wadda sarkin Borno a wannan zamanin ya kalle ta a matsayin barazana ga mulkinsa. Saboda wannan dalilin, sarkin Borno ya fara tunanin yadda zai yi ta cikin dabara ya zama ya mallake jama'ar Bayajidda, daga baya kuma ya sallame shi daga wannan garin. Wannan tunani na sarkin Borno ya haifar da aurar da 'yarsa mai suna Mugira ga shi Bayajidda. Faruwar wannan aure tsakanin Bayajidda da wannan 'ya ta sarkin Borno ta haifar da kyakkyawar dangantaka tsakaninsu, wadda har ta kai ga shi Bayajidda yakan haɗa rundunarsa da ta sarkin Borno don su je yaƙi tare domin kare daular ta Borno a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Kulluwar wannan dangantakar kuma ta baiwa sarkin Borno damar mallake wasu daga cikin jama'ar Bayajidda, abin da ya haifar da fuskantar barazana ga rayuwar Bayajidda da kuma jin cewa sarkin Borno na shirin kashe shi. Hakan ya jawo sulalewarsa daga daular ta Borno, kamar yadda wasu marawaita kuma marubuta suka ce ya baro garin Borno shi da matarsa ya nufo yamma, bai zame ko ina ba sai wani gari da ake cewa garin Gabas, wadda yanzu garin yana ƙarƙashin mulkin masarautar Haɗeja. A wannan gari wasu marawaita suka ce ta haifi ɗa namiji, wasu kuma suka ce suna tare da Bayajidda ta haifi ɗan. Kuma dai yaya ne, duk sun yarda akan cewa ta haifi ɗa namiji. A wannan gari ma dai Bayajidda hankalinsa bai kwanta ba, saboda yana ganin kamar za a biyo shi daga can garin Borno. Saboda haka ya ƙara tafiya yamma, inda ya sake yada zango a garin Gaya. Bayan ya zauna a wannan gari na Gaya, sai kuma ya yi nufin tashi don ya ƙara gaba. Abubakar shekara ta 2007 ya ce sai 'yan wannan gari suka ba shi takobi da wuƙa, wadda da wannan takobi da wuƙa ya sake nausawa arewa har sai da ya iso garin Daura. Ya shiga wannan gari na Daura ta ƙofar gabas kuma a daren ranar Lahadi, yayin da ya yada zango a gidan wata tsohuwa. Bayajidda ya shiga garin Daura a yunwace tare da jin ƙishirwa ga gajiya, a inda tsohuwar da ya sauka gidanta ta kawo masa abinci ya ci har ya ƙoshi, sai ya nemi da ta kawo masa ruwa ya sha. Nan kuwa ta nuna masa akan cewa ba ta da ruwan da za ta bashi ya sha, domin kuwa kowa ɗiban ruwa yake yadda zai ishe shi har ƙarshen sati. Nan kuwa tsohuwar ta fara bashi labarin halin da garin ke ciki a batun ruwan sha baki ɗaya. Ta sanar da shi akan wata macijiya wacce ake yi wa lakabi da suna Sarki. Wannan macijiya tana da matuƙar girma da kuma haɗari, yayin da take hana mutane ɗiban ruwa, sai ranar Juma'a kaɗai take bari a ɗiba. Nan take kuwa Bayajidda ko a jikinsa bai tsorata ba, ya nuna wa wannan tsohuwa shi fa zai je ya ɗebo ruwa a wannan rijiya wadda kowa ke tsoro a duk faɗin garin na Daura. Jin hakan ya tayar ma tsohuwar da hankali sosai, domin ta san in har ya je to ajalinsa ne ya yi, don kuwa mutuwa zai yi dole. Saboda hakan ta iya yin ta wajen ba shi haƙuri da kuma nuna masa haɗarin da macijiyar ke da shi, amma ya kau da kai ya ƙi ji, inda ya nemi tsohuwar da ta ba shi abin ɗiban ruwanta ya je ya ɗebo ruwa a wannan rijiya. Ba yadda ta iya, tana kuka har da riƙe shi akan kada ya je, amma sai da ya tafi a cikin wannan dare tare da takobi da wuƙa da aka bashi a can garin Gaya. Zan dakata a daidai wannan lokaci, ku bibiyi wannan channel ɗin mai suna Abba Hassan Entertainment Studio a YouTube da kuma Media Journalist a TikTok domin samun ƙarashin wannan tarihi na jarumi Bayajidda da gwagwarmayar da ya yi a ƙasar Hausa da kuma sanin asalin kafuwar ƙasar Hausa. Sunana Abba Hassan, masoyin farin ciki da nishaɗin ku har kullum.